Malam, ya sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Zayyanu Ibrahim Ƙofar Marki.
Malam Zayyano Ibrahim Ƙofar Marki, ga kan matashi kuma ɗan jihar Sokoto. Me za ka bayyana nasarorin Ahmed Aliyu na shekaru 2 kan mulki?
Alhamdulillah. To gaskiya Malam Umar, ni dai ban gani ba.
A duk shekarun nan 2 da ya akan Gashi ya gyare gyare a cikin birni da hanyoyi kai ka
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Malam Umar, ai ana magana shugabanci Sokoto ba amma magana cewa an kawo wani abu na ci gaba, domin dai mu dai bamu gani ba. Ai in zaka diba sauran jihohin mu, idan ka diba jihar Kebbi, jihar Zamfara, su da a makwabta gare mu, ai kowa ya ga irin ƙwazon da gwamnonin sun kai na jawo wasu shugabanni, shugaban ƙasa ma zuwa wurin buɗe ayyuka. Ai in ka diba jihar Zamfara ma an jawo Dauda Lawal Dare, ya jawo tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya buɗe wasu ayyuka na ci gaba. To in ka diba jihar Sokoto, an yi bikin cika shekara 2, amma ba a gwada wani aiki katamamme wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi don unhwanin al'umma ba.
Na koga cewa ga wani bidiyo na yawo akan cewa mai ba shugaban ƙasa shawara Tinubu ya zo ya buɗe wani titi.
Wallahi duk suna shirme ɗina. Ai waɗannan abubuwa ba abubuwa na da ya kamata a ce suna talla ba. Ai zuwa a wa rawon rawon ka huɗu ba shine aiki ba. A dibi halin da jihar Sokoto take ciki. Sun yi kamfen, lokacin kamfen ɗin suna ta waɗannan abubuwan da za su wa al'umma, har yanzu ba su yi ba.
To yanzu ɓangaren ku 'yan kasuwa kana ne ba su leƙa ku ba?
Su ka ban ma magana ɓangaren 'yan kasuwa. Ai za in dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za su gani.
Na'am, ma'ana za su gani ga ƙwareshen su kamar
Insha Allah, insha Allah. Ai duk alƙawarlukan an ka diba gwamnatin ma da 'yan kasuwa ta hoke ta ci zaɓe. Amma ai babu wani ɗan kasuwa da ka iya bugun gaba yau jihar Sokoto ya ce gashi gwamnati ta taimake su. Ai shina cikin abubuwan da gwamnati ta yi alƙawari cewa cikin kwana 100 ɗinta za ta ba da bashi na naira biliyan 4. To amma in ka diba awa an ka ba ko sisin kwabo.
To me yana lokacin abbe cika wanda ta tsara za ta bayar da?
To Malam Umar, har yanzu ana cikin kwana 100 ɗin.
A yanzu shekara 2 da 'yan
To ka gani, to ka ga duk abu ɗaya na waɗannan abubuwa na aka yi na ra'ayi.
To yanzu shi matsalar tsaro, ai sun taka rawa ko? Domin na ga sun samar da motoci da babura ga 'yan sa kai, kuma da ƙudurin cewa lallai za a tallafa wa tsaro.
A'a, to. To lalle an dai ba da motoci kuma an ƙaddamar da motoci. Amma yau 'yan community guard ina ka ga suna wani aiki yau? In ka diba ai ga jihar Zamfara can, 'yan community guard ɗinsu, 'yan askarawan Dauda aka cewa ko, ai za ka ga suna can suna shiga daji suna fire for fire da su da ɓarayi. Jiya ma kamin in ga hira da kai, jiya ma in ka diba akwai wani ɗan bakwalo da aka zargin cewa su 'yan sa kai su sun kashe shi tare da 'yan banga, ba tare da jami'an tsaro na sojoji ba ko 'yan sanda.
To yanzu mun ka dawo mun ka kalla ga cewa sun ce za su taimaka wa addini, kuma a wagga sunan gadan-gadan suna abubuwa ga masallatai da sauran abubuwa.
To ai ita harkar addini, ka san jihar Sokoto idan an ce za a shiga harkar addini to an gama komi. Don haka babu mamaki an tura harkar addini.
Ma'ana sun yi wani abu akan ɓangaren addinin Islama?
To gaskiya mu mun dai ga suna ta gyare-gyaren masallatai, suna gyara, amma dai kamin a gyara masallaci kamata a gyara masallata.